To, insha Allah karimu, mun koda ba a shirye muke a gwamnatance idan Allah Ubangiji ya kawo mu. Don me ake kira gwamnati? Ka kula da mutane, abubuwan da zai inganta rayuwarsu shine ake nufi da gwamnati. Tsaro shi ne kuma ake shi ne ma'anar gwamnati. Don ma ka dubi kundin mulkin Najeriya, waɗannan abubuwa biyu da na lissafa maka su ne, wato su ne sai idan ka yi su ne za ka iya cewa kai ne shugaba ko kai ne ke da gwamnati. Idan ba ka iya magani waɗannan abubuwa ga jama'a, to ai bai kamata a ce ka zauna minti ɗaya ka ce wai kana president ko governor ko wani abu ba. Don kundin mulkin Najeriya abin da ya faɗa kenan, wuce ka saba mu kundin mulkin Najeriya, kuma ya yi sama da dalilin zai sa a cire ka daga wannan kujerar. To amma a Najeriya me muke gani? To shine yasa nake gaya maka cewa idan mu Allah Ubangiji ya ba mu dama mun zo, dan Najeriya yana da kuɗi, ba wai rashin kuɗi ba ne yake hana mu ci gaba. The only thing da yake hana mu ci gaba shine cin hanci da rashawa. Kuma cin hanci da rashawa ɗin nan ba wani zai yi maganin shi ba, mutanen Najeriya za su yi maganin shi. Su mu ne za mu yi maganin waɗannan mutane da muka zabi ko suka zabi kansu, suka je suka hana kansu cikin kan kujera cewa su ne masu mulki. Idan mutane suka tashi da su yanzu ana tambayan su, ya kai ka samu wannan kuɗi? Ba wani abu ne zai yi magani waɗannan abubuwa, kuma ba wani abu ne zai kore wannan hukunci da kike cewa muka shiga ba, da irin talaucin da ake shiga a kasan duka. Ba wani abu, zalunci ne kawai na mutane suke cikin gwamnati. Zalunci ne kawai, ba wani abu ba. Ba abin da ya kawo shi illa zalunci. Don Turawa sun san cewa Najeriya ba ƙaramin kasa ba ne idan kana magana na tattalin arziki da kuma jama'a wanda suka san abin da suke yi, kuma da ƙasar da in ka je ba sai ka yi wani wahala ba. Ga abubuwa, ga ma'adanai, ga mai, ga arzikin na kira na gona, albarkacin gona, ga komai kake buƙata na inganta rayuwar jama'a. Allah ya ba mu fiye da ake zato. Abin da dai kawai yake ci tuwo a kwarya shine shugabanci. Kuma me yasa yake faruwa? Mutane ne suka yi sakaci, suka bar wanda idan an zabi mutum yanzu shikenan, sai a ɗau ba kula da abin da yake yi, kuma shi kuma sai shiga sata, ba wani abu zai yi ba, don ya san ba wanda zai tambaye shi. Ba judicial za ba alkalai za ka je ka ce za ka kai shi to kara, wa zai saurare ka? Duk ƙasashe da kake ganin nan an sun samu ci gaba, ba haka kawai haka ba, yadda muka zauna kaman kara zubai, a sai a ce to wannan yayi sata, ga Allah dai, Allah ya yi sa, to Allah ya yi sa, na ji wannan, amma kai wani mataki ka ɗauka a matsayin ka na dan kasan na tabbatar cewa wannan da ya sata ba wani kuma ba zai zo daga bayan shi kuma ya sake abin ba? Wani mataki ne aka ɗauka? Ban dai ce a je a ƙone mutane, ƙone gidaje mutane, ko a yi wani abu wanda ba daidai ba ne, don aka yi wa kuma a yi kuma baya za mu yi. Amma akwai hanyoyi da ake bi a yi na tabbatar cewa idan an zaɓe ka, dole ne ka yi wa mutane aiki, ko kaso ko kaki. Amma a Najeriya, da an zaɓe kowa sai kawai ya koma, ba wanda ke zai magana na cewa sai kuma a ce sai kuma bai za ka ji, sai ka ji an ce an ba wannan sarauta, oh, malamai sun ta su suna yi mashi addu'a, su a ce kuma wani abu haka na ƙarya.